Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
القسم الثاني فيما يجب على الأنام من حقوقه صلى الله عليه وسلم.
Alƙismu sani, wato kashi na biyu na wannan littafi na Ashifa bi ta'arifi hukukil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Alƙali ya yi hikima, ya nuna mai ilimi ne shi, yana da manhaj da tasalsul a wajen abun. Wato kashi na farko ya rubuta shi ne, ya tsara shi akan yanda zai yi duk irin yanda zai da hujjojin da annabtar annabi za ta tsaya, da risalarsa za ta tsaya. To idan wannan ta tsaya, kowa ya yadda annabi ne, manzo ne, to kuma sai a gaya masa haƙƙin da wannan annabin manzo yake da shi akan kowa. To abin da yake ne, ya kafa hujjoji sosai wadda duk wani mai hankali a san annabin annabi ne, a san abin da Allah ya yi masa alaihi salam, har abin da ya kare da shi jiya na irin yadda Laraba suka sallama, suka bi shi, suka dinga ba da rawukansu, kashe iyayensu da 'ya'yansu saboda shi alaihi salam, tare da yadda aka san yadda suke. Balarabe ba buƙatar wulakanci, baya buƙatar, ba wanda isa ya sa shi ko ya hana shi. Amr ibn Kulsum, mahaifiyarsa kawai Abu Hind sarki ne, sai zan ce uwarsa tana, uwar Amr ibn Kulsum tana da jin kai, balarabiya ce ta asali, tana ji da larabcinta. Sai mahaifiyarsa ta ce shi sarkin a gayyato min ita ma wulakanta ta. Sai aka ce sarki yana gayyatar Amr ibn Kulsum da mahaifiyarsa, suka je. Shi ya zauna a fada da sarki, mahaifiyar ta shiga cikin gidan sarki da mahaifiyar sarki. Ana zaune ana cikin hira, sai ta ce, "An miƙo min ƙwaryan nan." Shi kenan. Ta ɗora hannu a ka, ta ce, "Yaushe na zama baiwaki? Akwai wanda ya isa in ce miƙo masa wani abu?" Dan yana jin wannan sai ce, "Uwar ta za a mayar baiwa?" Da ya zari takobi sai sare kan sarkin kawai, ya ɗauki uwarsa kawai ya tafiyarsa. To me wannan ne ya yadda ya miƙa wuya zai ba da ransa? Kai kanka ka san ba wasa ya gani ba. Kashe shi kawai. Sai ce, "To haddiduna wa tu'iduna ruwaidan wa takunna li ummika maqtawina." Kana mana wani gani gani, kana mana gatse, yaushe muka zama bayan mahaifiyarka? Sai bi anna nuridu rayati bidan wa nisduruhunna humran karrawina. Muna fita gurin yaƙi da farar tuta kafin mu daɗe ta zama kamar jini. Eh, haka ya ce. Mala'anar barra hatta daqa anna wa zaral bahri namla'uhu safina. Sauran ƙasa mun cika shi da mutanenmu da sojoji, cikin kogi mun cika shi da jiragen yaƙi. Lanar duniya wa man adha alaiha wa nabdishi hina nabdishi qadirina. Duniya da duk wanda yake cikin ta a tafin hannun mu yake kawai. Muna kama wanda muke so duk lokacin da muka ga dama. Amr ibn Kulsum ya ce, "Nanu gada ta uki da fi kazazin rafadna fawqa rifidin rafidina Wa kunnal aymanina izal taqaina wa kana al aysarina banu abina. Fasalu saulatan fi man yalihim wa sunna saulatan fi man yalina wa abu bin nihabi wa bis sabaya wa ubna bil muluki musaffadina. Yake ya ce yan uwansa sun je an yaƙi da banu abna'ul umuma ɗinsu, aka je aka gabza yaƙi, ce suka farwa abokan gaba, muka far musu, su suka dawo da wato kayan ganima, mu muka da sarakunan wancan a maruruwa kawai. Cewa ruwanmu da wata ganima ba, sarakuna za mu kama mai da su bayi. Kawai jin isa, na jin isa. Ya ce bishop banin ya raunar katala zaina wa shibin fil hurubi mujarribina. Muna da abu guda biyu, muna da samari wanda suke ganin mutuwa a fagen yaƙi adoci, da kuma tsofaffi masu gogewa a fagen yaƙi. Bismillah. Ya ce to fi ma ya jibu alal anami min hukukihi sallallahu alaihi wasallam, ya sanya wannan kashi na biyu cikin abin da ya wajaba akan talikai na haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yake kanmu duka na haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a kanmu.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله: وهذا قسم لخصنا فيه الكلام في أربعة أبواب على ما ذكرناه في أول الكتاب، ومجموعها في وجوب تصديقه واتباعه في سنته وطاعته ومحبته ومناصحته وتوقيره وبره وحكم الصلاة عليه والتسليم وزيارة قبره صلى الله عليه وسلم.
Subhanallah. Qala al-qadi Abul Fadli, alƙali Abul Fadli shine al-iyal din, wafaqahu Allah, Allah ya masa gam da katar wa iyana. Wa hadha qismun, ya ce wannan kashi ne, lakhasna fihi al-kalama, mun rere mun tattare zance a cikinsa, fi arba'ati abwabi, cikin babi huɗu, alama zakarnahu fi awwalil kitabi, kamar yadda na ambata a farkon littafi. Wa majmu'uha, tattaran wa'annan abu guda hudun su a duk abin da zai a cikin hudun shine fi wujubi tasdiqihi, a wajen wajabcin gaskata Annabi alaihi salam, wattiba'ihi, da bin sa, fi sunnatihi, a cikin sunnarsa, wa da'atihi, da ya masa biyayya alaihi salatu wassalam, wa mahabbatihi, da ƙaunarsa sallallahu alaihi wasallam, wa munasahatihi, da ya masa nasiha, wa tawqirihi, amma ce munasaha ba wa nusihi ba, munasahatihi, wa tawqirihi, da girmama shi, wa birrihi, da yi masa alheri. Shine duk abin da ka mallaka in yana so zaka iya ɗauka ka ba shi gaba ɗaya, kamar yadda Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu anhu ya ce da Annabi alaihi salamu, ga rawukan mu ga dukiyar mu, huzma shi ita wadda amma shi ita, ka ɗiba wanda ke so ka bar wanda kake so, wanda ka ɗiba ka raba mu da shi mun fi son sa fiye da mun fi jin daɗin sa fiye da wanda ka bar mana. Shine birrihi kenan. Wa hukumar salati alaihi wa taslim, da hukuncin yin sallama gare shi, wato salati da sallama gare shi, da kuma hukuncin ziyarati kabrihi sallallahu alaihi wasallam, da ziyarar kabarinsa mai tsira da amincin Allah.
الباب الأول في فرض الإيمان به ووجوب طاعته واتباع سنته.
Babi na farko cikin wato farlancin imani da shi da kuma wajibcin masa biyayya da kuma bin sa akan sunnarsa alaihi salam.
إذا تقرر بما قدمناه ثبوت نبوته وصحة رسالته وجب الإيمان به وتصديقه فيما أتى به.
Yawa, sai ce idza taqarrara Bima qaddamnahu, idan ya tabbata da abin da muka gabatar da duk abin da a kismi na farko, me ya tabbata? Subutu nubuwatihi, tabbatar annabtarsa, wasu hatu risalatihi, da ingancin sakonsa. To in wannan ta tabbata, wajabal imanu bihi, ba da gaskiya zama wajibi, wata sadiquhu fi ma ata bihi, da gaskata shi cikin duk abin da ya zo da shi.
قال الله تعالى: وآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Allah maɗaukin sarki ce fa aminu billahi wa rasulihi, kuwa da gaskiya da Allah da manzansa, wa nurin lazi anzalna, da kuma hasken da muka saukar, shine alqur'ani.
وقال: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله.
Yace inna arsalnaka shahidan, mun aiko ka shahidan mai shaida, wa mubashiran mai albashir, wa naziran mai gargaɗi, lituminu billahi wa rasulihi, don ku ba da gaskiya da Allah da manzansa.
وقال: فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي.
Ya ce aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi, ba da gaskiya da Allah da manzansa shine annabiyul ummi, annabi ba uwa sallallahu alaihi wasallam. Da wancan ne mana magana akan ma'anar annabi ba uwa ai bara na ga wata ila ba sai an sake maimaitawa ba, saboda in kuma akwai buƙata ne to.
Ana buƙata.
To shi annabiyul ummi, mizar da take cikin kasancewarsa annabiyul ummi, farko abin da ya zo da shi wato ingantacce ne, babu kuskure a ciki, babu son zuciya. Saboda duk mutumin da ya koyi karatu gurin wani, farko wanda aka koyi karatun a gurinsa yana da minna akan wanda ya koyi karatun, wato sama da shi yake. To shi ko ba wanda ya koya masa, saboda haka a cikin halitta ba wanda yake sama da shi. Alayhi salam, shine al-nabiyul ummi. Sannan an koyi karatu gurin wani, to akan iya samu banda zai ba da karatun, wani lokacin yakan samu wahami a karatun nasa, zai ba da shi a bisa kuskure, kuma almajirin zai karɓe shi bisa kuskure, kuma zai isar da shi bisa kuskure. Saboda haka annabiyul ummi abin da ya zo da shi babu wannan cikas ɗin, babu wannan lahanin. Sannan wanda zai ba da karatu wani lokacin baya kuɓuta daga sofa na son zuciya, zai ɗan soka son zuciyarsa a ciki akan wani abu da ya dame shi, to kuma almajirinsa zai tasiri domin shi ma ya tashi son zuciya zai ɗorar. Saboda haka annabiyul ummi babu wannan, saboda ba wani makaluki ba ne mai wannan tawayar ya bashi. Saboda haka daga Allah milladun hakimin khabir ya karɓa, shine mizar annabiyul ummi.
Gaskiya.
Allah saka da alkhairi. Na ji kan magabata.
فالإيمان بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم واجب متعين، لا يتم إيمان إلا به، ولا يصح الإسلام إلا معه. قال الله تعالى: ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Ya ce fal imanu bin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wajibun muta'ayyinun. Ba da gaskiya da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wajibi ne na aini. Yaka ce na aini ba na kifaya ba, wani baya ɗauke wani, na kifaya wani na ɗauke wani. Wannan muta'ayyinun na aini ne. Ɗa in yi imani da annabi alaihi mahaifinsa bai yi ba, imanin ɗan ba zai ɗauke mahaifin ba. Mahaifi ya yi ɗansa bai ba, imanin mahaifin ba zai ɗauke wa ɗansa ba. Idan miji ya yi wannan imanin matarsa ba ta yi ba, imanin mijin ba zai ɗauke wa matar ba. Idan mace ta yi mijinta bai yi ba, imanin matar ba zai ɗauke wa mijin ba. Idan ɗan uwa da ɗan uwa ɗaya ba da gaskiya ɗaya bai bayar ba, imanin ɗaya ba zai ɗauke wa ɗaya ba. Ba kamar likitanci ba ne, in mutum ɗaya iya likita sai ya ɗauke wa mutanen garin gaba ɗaya. In wani ya iya kafinta sai ya ɗauke wa mutanen garin gaba ɗaya. In wani ya iya gini sai ya ɗauke wa mutum. Kaga wannan wajibin ne alal kifayati. Amma wannan imanin muta'ayyinun na aini ne, kowa ya hau kansa. La yatimu imanun illa bihi, imani baya cika sai da shi. Wanda duk bai ba da gaskiya da shi ba a gurin Allah ba musulmi ba ne.
Wala ba kuma mumini ba ne. Wala yasuhu islamun illa ma'ahu. Sannan musulunci baya inganta illa ma'ahu, sai da shi alaihi salatu wassalam. Alaihi wajibun muta'ayyinun la yatimmu imanun illa bihi. Ba da gaskiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajibi ne na aini, ya hau kan kowa, imani baya cika sai da shi. Wala yasihu islamun illa ma'ahu, musulunci ko ba inganta sai tare da shi. Qala Allah ta'ala wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira. Wanda bai ba da gaskiya da Allah da manzansa ba, mun tanadar wa kafirai wuta mai tsananin zafi, tace sa'ir.
حدثنا أبو محمد الخشني الفقيه بقراءتي عليه.
Abu Muhammad al-Khushani al-Faqihu ya zantar da mu bi qira'ati alaihi, da karatuna a gare shi.
حدثنا الإمام أبو علي الطبري.
Al-Imam Abu Ali at-Tabari ya zantar da mu.
حدثنا عبد الغافر الفارسي.
Abdul Ghafir al-Farisi ya zantar da mu.
حدثنا ابن عمر
Ibn Amrawayhi, wato Ibn Amrawayhi ya zantar da mu.
حدثنا ابن سفيان.
Ibn Sufyan ya zantar da mu.
حدثنا أبو الحسين.
Abul Husain ya zantar da mu.
حدثنا أمية بن بسطام.
Umayyah dan Bistami ya zantar da mu.
حدثنا يزيد بن زريع.
Yazid dan Zurai'u ya zantar da mu.
حدثنا روح عن العلاء بن عبد الرحمن بن يعقوب.
Ya ce Rauhu ya zantar da mu, shi ka karɓo daga Ala'u dan Abdurrahman dan Yaqub.
عن أبيه.
Shi ka karɓo daga babansa Yaqub din.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Shi ka karɓo daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Daga manzo Allah mai tsira da mucin Allah ya ce:
أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله ويؤمنوا بي وبما جئت به.
Ya ce annabi mai tsira da mace Allah ce: umirtu an uqatila nasa, an umarci ni in yaƙi mutane hatta shaɗu Allah ilaha illallah, har sai sun ba da gaskiya ba wani sarki abin bauta da gaskiya sai Allah, wa yuminu bi, kuma su ba da gaskiya da ni, wa bima ji'tu bihi, da abin da na zo da shi.
فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله.
Yawa, fa iza fa'alu zalika, in suka aikata haka, suka ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, asamu minni dima'ahum, sun kare jinanan su gabarana, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙinta kawai. Haƙƙin nata shine dukiya, sai dai su fidda zakka. In kuma yayi wani laifi za a biya diya, to shine zai ɗauka, amma banda wannan ba mai taɓa dukiyarsa. Jinin sa ma haka, ba mai taɓa shi sai bi haqqiha, sai da haƙƙi. Shine annafsu bin nafsi. In rai ya kashe rai, to wannan za a kashe shi. Sannan kuma wanda ibar addini da kuma asayyibu zani, wanda ya taɓa aure in yi zina, to wannan haƙul islamu ne, za a iya zub da jininsa in ta tabbata. Amma wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabun mutane kuma yana gurin Allah. Idan suka faɗi wannan kalmar da baki, sannan aka ga sun yi sallah, sun ba da zakka, to hisabunsu na gurin Allah. Da gaske suke ba da gaske suke ba ruwan kowa, kuma kowa da iya wannan zai musu hukunci, ba da zai wuce wannan ya shiga hurumin Allah subhanahu wa ta'ala. To cikin wannan hadisin a can annabi suna cewa yutu zakata, wasu ba da zakka. To a nan zakkar da ake yakar mutane a kai ba ta kuɗi ba ce. Ba a yakar mutane akan zakkar kuɗi. Wannan sirri ne tsakanin mai kuɗi da dukiyarsa. Tsakanin mai kuɗi da dukiyarsa. Ba a ce hukuma sai ta bincika ta gano ya mallaka ba. Ko manzo Allah sama shi yake shugabanci, Allah ba wannan akan sai ce sai ya san dukiyar kowa. Da shari'ar musulunci ba ta dora wannan ba. Haƙƙi ne na mutane, sirri ne tsakaninsu da Allah, imaninsu zai sa kawai su yi. Amma sanin dukiyar mutum na shari'a ba ta dora haka ba. Wannan da annaba su faɗa haka, sai zakkar kiwo ita ake wannan. Suna Bakar jala anhu bayan annabi alaihi salam ya bar duniya, kaga ai ya ce law mana uni iqala ba'irin Kanu yu'duna hali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qataltuhum ala man'iha. Ko akalan raƙumi suka hana ni, inda can suna ba annabi alaihi sai na yaƙe su akan wannan. Iya da zakar da ake yaƙi kenan, saboda ita ma ruwan sama Allah yake yi, sannan daji ciyawa ta fito su zo su yi kiwo, to wannan haƙƙin na shiga cikin daji su ci abinci, ruwan Allah ne, ciyawar Allah ce, to ita ce ake kwana iya ganin sa a fili a ƙirga guda nawa yake da su, wannan ake. Shi yasa lokacin da aka ce za a fara shari'a nan Kano, su mutanen ba san me ake ba. Ka sai ta shari'a an mata mummunar fahimta, wanda ba san abin da suke wuce suke shikenan, kuma za a bi akawun ɗin kowa a san nawa ya mallaka a karɓi zakkarsu. To shari'a ba ta zo da wannan ba, haka wannan sai ya zama zalunci, ko kuma a ce a hakan za a shari'a, to an saba shari'ar kuma ba ta zo da wannan ba. Dabbobi kaɗai su ne ake cewa sai an tabbatar guda nawa mutum yake da su, a kansa ake fidda zakar. Wani wanda aka ce za a shari'a, wani san su in aka yi shari'a to ba za a ƙara ganin gauro ko gauruwa ba, shine yin shari'ar. Wani kuma daga nan ba za a ƙara ganin sabo ba. Duk an mai da mutane sun annaba da mala'iku, shikenan an kuma shari'a, kowa ya zama annabi, kowa ya zama mala'ika. Amma muddar mutane ne ba annabawa ba ne ba mala'iku ba ne alaihi salam, dole sai kaga sabo, sai dai a kwaɓi mutane. To masu magana shari'a duk haka suka ɗauka. Mun tafi Maka wata shekara aikin hajji da ni da Malaha Allah ji kansa, da Alhaji Ubala Jakada, Allah ya ƙara masa lafiya. Sai muka sauka a wani hotel a hanyar Madina da daddare. Sai muka haɗu da mutanen Dahomi, su ma sun zo ayari guda, sun kai su 30, da sun ɗinka riguna mazansu da matansu da ta atamfa, kuma suna jin Yarabanci, suna jin Hausa. To da suna direba ya je kai su hotel, da san kuka sauka a hotel, direba zai je kai ku inda suke da wato dangantaka da su, saboda za su ba shi kamasho, su ba shi abinci ya ƙoshi, su ba shi kamasho, yana da haɗin kai sai dinga kai musu kwastoma masu ciniki. To yana sauka sai aka tare su, marhaba marhaba marhaba. Nan da na aka yi musu maraba, aka nuna musu guri suka zauna, aka zo aka tambaye kowa me kake so. Sai suka gama sama da su 30 sun gama za su tafi, sai mai hotel ya ce ina kuɗi. Sai jagora ya ce wani irin kuɗi? Yiwuwa zai ci abinci a maka ibiya. Sai muka ya ce musu ku taimake ni. Ya ga da gaske suke, shi ko an ya bari suka fita mutum 30, ai sai a kore shi daga aiki. Sai shekara yana biya kowa hagar abinci da ransa yi masa. Sai na ce masa kai ya haka, sai ce shari'a musulunci ba ita ake a maka ba? Ya ce ita ake. Ce to ƙarya ce, akwai inda ake shari'a za ka sai abinci? Ya ce ai tun da shari'a ake ba za a sai abinci ba. Shi mai hotel ya gade da gaske ke tare ƙofa, ya ce ba mai fita. Su ko suka ce babban sai ya ce ba mai biya. Sai ce sai a gaya mun ba shari'a musulunci ake a maka, muka ce ita ake. Ya ce to a ina aka ce ana shari'a sai abinci? Abu ya kiki kaka, sai Allah sa akwai dattijo a cikinsu. Da ta ga abin ya sai ta zo, sai ta ce je ka a biya su kuɗin su, sai ce to sannan wutar ta mutu. Eh, na ta mutu. Hisabun alallahi. Wannan ya nuna mana cewa shari'atul islami manudatun bi zahiri. Shari'ar musulunci da zahiri kaɗai take aiki. Sina Umar da yake cewa kowa ya yi ƙoƙari alherinsa ya fito fili. Fura abin duk da muka ganka da shi da shi za mu yi maka aiki. Ba ruwanmu da abin da yake zuciyarka. Yi ƙoƙari alherinka ya fito fili. Kar kai wani abu ka ce kai manufarka ba wannan bace. Da ita za mu yi maka aiki, domin shari'ar musulunci zahiri ita ce kawai aiki da shi.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله: والإيمان به صلى الله عليه وسلم والإيمان به صلى الله عليه وسلم هو تصديق نبوته ورسالة الله له وتصديقه في جميع ما جاء به وما قاله مطابقة تصديق القلب بذلك شهادة للسان بأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ce fa iza tama at-tasdiqu bihi bil qalbi wa nutqu bi shahadati bi zalika bil lisani tamma al-imanu bihi.
Wata sadiqu lahu shikenan. Qala al-qadi Abul Fadl, alqadi Abul Fadl shine Iyad ibn Musa al-Yahsubi as-Subti, wa faqahu Allah, Allah ya masa gama takatar wa iyana. Yace wal imanu bihi sallallahu alaihi wa sallam, imani da manzala mai tsira da wancan Allah, huwa tasdiqu nubuwatihi, shine gaskata annabtarsa, wa risalatillahi lahu, da saƙon Allah da ya bashi, wa tasdiquhu fi jami'i ma ja'a bihi wa ma qalahu, da gaskata shi cikin duk abin da ya zo da shi da kuma duk abin da ya faɗa. Sannan wa madabaqatu tasdiqil qalbi bizalika shahadatul lisani, san daidaituwar gaskatawar zuci akan wannan. Me wannan din? Zalikan za ismul ishara yarju ila tasdiqu nubuwatihi wa risalati llahi lahu, tasdiquhu fi ma ja'a bihi wa ma qalahu. To shine tasdiqul qalbi bizalika shahadatul lisani, shaida harshe ta zama ta daidai da abin da yake zuciyar, bi annahu rasulullahi, shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Fa iza tama'a at-tasdiqu bihi bil qalbi wan nutqu bi shahadati bi zalika bil lisani, idan gaskata shi a zuci ya haɗu da furici akan wannan shaidar ya haɗu bil lisani da harshe, to tammal imanu bihi, imani ya cika da annabi alaihi wata sadiqu lahu, da kuma gaskata shi.
Kama warada fi hadha hadisi,
kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi nafsihi kansa.
Min riwayat Abdullahi bin Umar
Daga ruwayar Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare shi.
Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Shine ruwayar Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su, annabi alaihi salam ya ce umirtu an uqatila nasa, umarci ne yaƙi mutane hatta shahadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, har sai sun ba da gaskiya sun shaida cewa Allah ɗaya ne kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne.
Wa qad zadahu wuduhan fi hadisi Jibrila iz qala akhbirni an al-islam.
Yau ya ƙara masa wato gwari-gwari, fitowa fili, ya ƙaru cafi hadisi Jibril, a cikin hadisin Jibril wannan na shekara 10 ta hijira, ya ƙala yayin da ya ce aka birni anil islami, ba ni labarin meye musulunci. Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sannan mai tsira insha Allah ya ce
an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Sai ce musulunci an tashhadu an la ilaha illa, ka shaida da harshe ba wani sarkin abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma shaida Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam Allah ne.
Wa zakara arkanul islam,
kuma ya ambaci duk sauran rukunan musulunci, wato qimar salatu, wato tiya zakata, wata suma ramadana, wata hujjal baita in istata ilaihi sabila.
Summa sa'alahu an al-imani,
sai kuma tambaye shi akan imani.
Wa qala, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
sai ya ce Ya ka ba da gaskiya da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Sannan sai ce wa tumina bil qadari. Shi bai jera shi a haka ba. An tumina billahi ya fi komai wuya, mutum yadda akwai Allah kuma Allahn gaske da siffofin Ubangijin ya yadda da wannan, ba tare da daga cikin mayumina akasarun billahi illa hum mushrikuna. Mala'ikatihi yana da sauƙi, wa kutubi yana da sauƙi, wa rusuli yana da ɗan sauƙi, duk suna ɗan sauƙi, wal yawmil akhiri. Amma tumina billahi ta koya da tumina bil qadari. Yasa da ya zo sai da ya sake maimaita wa tumina bil qadari, bai bace a jerin wayannan ta adafi ba saboda wahalarsa. Za ga mutum ana cikin inuwa ce ni mumini ne, na yadda da Allah, yana ganin wani abu ya gifta sai ya fallasu, ya ga ƙarya yake a cikin sanyin inuwa yake. Ai ahasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna hum la yuftanuna. Ana fitinanta sai gan shi a fili tsirara. Me yasa annabi ya ce wa tumina bil qadari khairihi wa sharri. Al hadisa har zuwa ƙarshen hadisi.
وقد قرر أن الإيمان به ممتد إلى العقد بالجنان والإسلام به مضطر
Lan nudiki bil lisani.
إلى النطق باللسان، وهذه حالة
Al-muhammadatu tamma. To shine wannan kuma magana shi Ibrahim Lukani ya ce wa fussira al-imanu bi tasdiqi wa nudqu fihi khulfu bi tahqiqi.
التامة.
To shine ce faqar qarrara ya tabbata annal imanu bihi, cha ba da gaskiya da Annabi alaihi salam ya muhtajun ila al-aqd bil jina, yana da buƙatuwar ƙudiri a cikin zuciya. Yana buƙatuwa wato ƙudiri a cikin zuciya. Wal islam bihi, wannan al'imana bihi, wato imani da Allah da Annabi alaihi salam, wal islam bihi, da kuma miƙa wuya gare shi, shi dai Allah, mudarrun ya buƙatar ila nuɗiƙi bil lisan, kuma sai an yi furci da harshe. Aga abu biyu ne, al'aqadu bil jinani wa nutqu bil lisan. Wa hazihi al halatu al mahmudatu tamma, wannan shine hali abun yabo kuma cikakke, wanda yake da wannan shine mumini.
أما الحال المذمومة والشهادة باللسان دون التصديق القلب، وهذا هو النفاق، قال الله تعالى.
Wanne faqo yawwa, sai ce ammal halu, kaga alƙali gwanin larabci ne, ya ce hazihi halatu, kuma ne ce wa hamal halul mazmuma, saboda halu ana ce da ta halatu, ana cewa halu, amma dai mu'annas ne. Nan da ya sa ta sai ce al-muhammudatu tamma, nan kuma ya ce da ce ammal halu, bai ce al-mazmuma bai, sai ce al-mazmumatu al-mazmuma, da ɗaya ne. Wato hali kuma abin zargi. Fa shahadatu bil lisani duna tasdiqil qalbi, shaidawa a harshe ba tare da gaskatawa zuciya ba. Wa haza huwa nifaqu, wannan shine munafunci.
قال الله تعالى: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Rasuluhu. Kun ga magana Qur'ani ta gwanintar maganarsa cewa i Allah, idza ja'akal munafiquna, idan munafukai suka zo maka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, za su faɗa da harshe ce mun shaida kai manzon Allah ne. To sai Allah kaga to a nan da ya ce innaka rasulullah, da Allah zai karyata su, bai ce wallahi shahadu innal munafiqina lakazibuna ba. In ya faɗi haka to ya warware manzancin Annabi kenan alaihi salam. Dan su sun faɗa sai ce wala shahadu innal munafiqina lakazibuna, ƙarya suke, wannan cewa innaka rasulullahi ta zama ba gaskiya ba. To dan Allah ya warware wannan sai ce qalu nashhadu innaka la rasulullahi, sai ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah da kai manzansa ne, amma waccan kalmar da su suka faɗa ba da gaske suke ba. Inda bai sa wannan ba shikenan ya yarda cewa ya ce abin da wannan suka faɗa mu Annabi manzan Allah ne, to Allah ce ƙarya suke, ba manzan Allah ba ne. Ha, usulubin Qur'ani malam. Sai sa ce wallahu ya alamu innaka la rasuluhu, Allah ya yarda ya sani kai manzansa ne, amma wallahu ya shahadu innal munafiqina lakasibun, ya shaida cewa munafikai ƙarya suke faɗa suka yi da baki banda zuciya. Kaga annabcin ya tabbata, manzancin ya tabbata, amma shaidar munafikai ba ta gaskiya ba ce.
أي كاذبون في قولهم ذلك عن اعتقادهم والتصديق وهم لا يعتقدونه.
Wahum la ya'taqidunahu, ya ce ai kazibuna fi qawlihim zalika, maƙaryata ne a cikin wannan faɗar tasu, an itiqadihim, a bisa itiqadin sa a zuci, wata sidiqihim, da gaskatawarsu, babu wahum la ya'taqidunahu, ba sa kudurce wannan.
فلما لم تصدق ذلك ضمائرهم لم ينفعهم أن يقولوا بألسنتهم ما ليس في قلوبهم، فخرجوا عن الإسلام.
Bi alsinati ma laysa fi qulubihim. Kharaju an ismil iman. Sai ce falamma lam tusaddiq zalika dama'iruhum, Yayin da zukatansu ba su gaskata haka ba, lam yanfa'uhum an yaqulu bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, bai musu amfani ba su furta da harshe abin da baya cikin zuciyarsu. Fa kharaju an ismil iman, sai suka fita daga cikin sunan imani, ba mu'mine ba ne.
ولم يكن لهم في الآخرة حكم.
Hukumu. Sannan a cikin kiyama, a lahira, ba sa cikin hukuncin masu imani. Lokacin da Allah ya kima masu imani ba zai musu ba.
إذ لم يكن معهم إيمان.
Domin ba imani tare da su.
ولحقوا بالكافرين في الدرك الأسفل من النار.
Za su riski kafirai a darkil asfali, a cikin rufin ƙarshe na wuta, a ciki za su shiga. Dama haka Ubangiji zai musu da yau mai kulal munafiquna wal munafiqatu, ko kul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum. In aka hau kan siradi, duhu ne, ba a ganin tafin hannu, ba wanda zai gani ke sa ƙafa, kuma korowa ake, ga santsi ga siriri, karkashi kuma jahannama tana haɓaɓɓaki, tana tartsatsi, tana rimi, tana raƙuma. To ana wannan sai an tafi an ba su hasken saboda dangwaliliya, suna zuwa tsakiya sai hasken kowane ya mutu. Sai su ga mumine a gaba, hasken ya haska, suna tafiya su, sai su ce da mumine: unzuruna naqtabis min nurikum, ko saurare mu ɗausa na haske. Su kuma ba za su wayoyo ba, sauran tafiya da kanin wani kowa so yake ya kai, ba za su wayo ba. Sai su ce: irji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma baya, a duniya ake yin imanin gaskiya, ku koma ku dosano. Ita kuma lokacin ana tarwatsa ta, babu duniya. To suna cikin haka, da riba bainahum bisur, sai kullum a sa wata katanga ta shiga tsakaninsu kawai. Lahu babun baɗinuhu fihi rahma wa zahiru min qibalihi al'azab yunadunahu alam nakum ma'akum. Sai su fara: ba tare da ku muke ba a duniya? Muna sallah a masallaci ɗaya, muna yin azumi, mu sha ruwa tare. Qalu bala walakin nakum fatantum anfusakum. Haka ne, amma kun fitinanci kawunan ku, wartabtu, kuma kuna da shakku, wata rabbastun, ko kuna kullum kun kasa kunne ku ga bala'i ya samu menene gaskiya. Yau Ubangiji ce: al yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Yau ba za a karɓi fasan ku, ko me za ku bayar ba zai fanshe ku ba, ku da kafirai. Ma'awa kumun naru hiya maulakum wa bisal masir. Kuma kun wuta ce, ita ce mai jibintar lamari, za ta yi muku shimfiɗa, ta yi muku katifa da mayafi, ta rungume ku. Wa bisal masiru. Allah ce makoma ta zama wuta ce ta munana. To mu munafiki abin da zai same shi kenan, Allah ya kiyaye mu.
وبقي عليهم حكم الإسلام بإظهار
Shahadatul lisani fi ahkamid dunya.
أحكام الدنيا متعلقة بالأئمة المسلمين الذين أحكموهم على الظواهر بما أظهروه من العلامة الإسلام، إذ لم يجعل للبشر سبيل إلى السرائر ولا أمروا بالبحث عنها، بل نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن تحكم عليها وذم ذلك.
wa hukamil muslimin. Wa qala halla shaqaqta an qalbihi, shaqaqta an qalbi, an qalbihi. Yau sai ya ce ko baki alaihim hukumul islami, abin da ya saura a kansu, su wanda suka furta kalmar da harshe, zuciya bata yadda ba, ba abin da ya saura gare su sai hukuncin musulunci. Duk abin da ake wa musulunci shi musulmi za a musu, saboda mai bi izhari shahadatul lisani, da bayyana shaidar harshe, za a yi musu hukunci na musulmi fi ahkamid duniya, a cikin hukuncin duniya, almuta'alliqati bil a'immati, wanda ya rataya ga shugabanni na musulunci, wa hukamil musulmina, da shugabannin musulmi da alkalai da su shugabanni gaba ɗaya, za su yi musu hukunci ne irin na duniya. Allazina ahkamuhum ala zawahiri, su masu hukunci hukuncinsu akan zahiri suke, bima azharuhu min alamatil islami, domin abin da suka bayyana na ga alamar musulunci. To a nan masu hukuncin musulunci da shi za su yi musu aiki. To wanda ya zo iya wani mugun abu sai a ƙyale shi. Annabi alaihi su dan salula su cutatar da shi su komai, sai ce a ba su.
Saboda mutane zahirin suke gani. In na sa aka kashe su sai kuma ya zama suka ga musulunci. Sacen aka musulunta ma kashe mutane yake, ba a san meye a ƙasa ba. Sai aka ƙyale munafiki da munafuncinsa. Duk hukunce-hukunce na duniya, na jana'iza, na a ci abinci da shi, a yi sallah, a yi auratayya da shi, duk za a yi. Wannan su ne ahkamu duniya almuta'alliqa bil ahkam bil a'immati hukamil muslimina. Shine islam yaj'al lil bashari sabilun ila sarair, domin ba a sanya wa ɗan adam tafarki zuwa abin da yake ɓoye ba. Kuma la umiru bil bahsi anha, ba kuma umarce su ba akan su bincike akan wannan. Bal na hannabiyu sallallahu alaihi wasallam ana tahakkumi alaiha, annabi mai tsira da mancala ya hana hukunci akan abin da yake ɓoye. Wa zamma zalika, kuma ya zargi wannan. Waƙala halla shaqaqta an qalbihi, shin ka tsaga zuciyarsa ka gani? Lokacin da aka tafi yaƙi wacan Bani Juhainata, sabai suka tafi yaƙi, aka je aka far musu, aka fatattaka su. To akwai Murdas ibn Nuhaikil Fadaki, shi ya musulunta, sai ya firgita, ya ce daga ƙarfin da ya hango ƙarfin, ya ce musulmi ba su yi wannan ƙarfin ba, kan je a kame ne a ribaci ne a kwashe mun dukiya. Sai ya kora dabbobinsa cikin kogon dutse, sai ya ɓoya. Suna matsowa sai ya ji suna Allahu akbar kabiran alhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Ya ce musulmi ne, sai ku gangaro, sai kalmar shahada. Wani mutum Madina ya zabar takobi, da ya je kalmar shahada sai ƙyale shi. Usama ta dan Zaid yana zuwa ko sai tarwatsa kansa. Sallah ce la taqulu liman alqa ilaykum assalamu lasta mu'mina tabtaguna aradal hayatid dunya wa inda Allahi maganim kasira kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu. Haka Allah ya ce da kuma haka kuke, ku tantance. Annabi sai masa ka tsaga zuciyarsa ka gani, sai da numfashin annabi sai ya ɗauki, ya faɗi kalmar bai huta ba ta kai so 70. Halla shaƙarta an kalbihi, halla shaƙarta an kalbihi, ka tsaga zuciyarsa, abin da ya faɗa na baki za ka yi, kace ba gaskiya ya faɗa ba, ka tsaga zuciya ka gani, da wannan kalmar ta baki za ka yadda. An ce aka yi, sai ce to ya Rasula ne ma mun gafara. Sai ce ya zan yi da la ilaha illa ta zo gobe alƙiyama. Usama ce ina ma ban musulunta ba sai yau. An ce abin da annaba sai ɓata rai ya nuna ɓaci shine ajala da Usama gaggawa da azamu tasabbuti da rashin tabbatarwa. Sai to kun ga yau shine babban haɗarin da ake da shi na social media, Facebook ɗin nan da WhatsApp ɗin nan, haɗarinsa ga musulmi ya wuce hankali. Duk abin da aka saki a ciki ba mai tantancewa, kawai sai ya ɗora, sai yanke mutane hukunci akai. Haka akai ke ta yi ba ji ba gani. Ba a yanke hukunci daga abin da ka ji baka san me yake tare da mutum ba. To an ce abin da ya sa annabi alaihi bai dora masa diya ba, ko lokacin ba saukar da hukuncin diya ba, ko kuma saboda da tawili ishi a gurinsa bai ji kalmar ta cika ba, yi amfani da wannan. Sannan na biyu, yana da cikin da ake umarnin zuwa gurin yaƙin ba gaban kansa yi ba. Kamar likita ne, in ya je garin yin aikin likita aka mutu, ba kamar irin mutumin zai datsi mutum hanya ba ne ya kashe shi. Hukuncinsa daban, yana zuwa da sauƙi saboda ma'azunun fil muzawala. Shi yasa aka ce aka mai da abin hukuncin lahira, aka tsawatar a kansa da kuma sauran musulmi ila mulkiyama. Saboda shari'ar musulunci manudatun bai zahiri, da zahiri take aiki.
Allah saka da alheri. Allah ƙara buɗe.
Wal farqu bainal qawli wal aqdi ma ju'ila fil hadisi Jibrila ash-shahadatu min al-islam wat tasdiqu
min al-iman. Yace wal farqu bainal qawli wal aqdi, bambanci tsakanin furci da kudiri, ma ju'ila fi hadisi Jibril, shine abin da ka sanya a hadisin Jibril, ash-shahadatu min al-islam, furci da shaida da baki daga musulunci, wa tasdiqu min al-iman, gaskata kuma daga cikin imani. To sai an hada biyu. Shi yasa annabi alaihi ce anta shahada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shaida kurin ake so da baki, wa tuqima salata wa tutiyaz zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal bait.
Amma da ya ce a kabirni anil imani, sai ce al-imani an tumina billahi. Kaga tasdiqi ake so. Waccan shahada, wannan tasdiqi.
Wa baqiyat halatani ukhrayn bayna hazaini ihdahuma an yusaddiqa bi qalbihi summa yuhtarama qabla al-ittisa'i waqtin lishahadati bi lisanihi.
Ukhra. Sai ce wa baƙiyar halata ni ukhra yani, waɗansu halayen guda biyu sun kuma saura baina hazaini tsakanin wa'annan, a shahadatu min al-islami wa tasdiqu min al-iman. Yace biyan da suka yi saura shine ihdahuma, na ɗaya daga ciki an yi saddiqa bi qalbihi, mutum ya kudire gaskata annabi alaihi salamu a zuci, summa yuhtaramu, sannan sai aka yi masa gaggawa, wato mala'ikan rai ɗaukar rai shine yuhtaram, sai karɓar ransa qabla ittisa'i waqtin li shahada, kafin ya samu yalwataccen lokacin da zai furta kalmar shahada bi lisanihi sai ya mutu. Yace faktulifa fi, an yi saɓani a kansa.
Wa sharada ba'duhum min at-tamami imani qawla wa shahadata.
Alqawla wa shahadatu bihi, ya ce shashen malamai ya shar'anta min tamamil imani da cikin imani alƙaula wa shahadatu bihi, wato furci da kuma shaida da shi, ko ya kudire a zuci sai ya wannan sannan imanin ya cika, kamar yadda can ya faɗa alhalatul mahmudatu tamma.
Wara'ahu ba'duhum mu'minan mustajiban lil jannati liqawlihi sallallahu alaihi wasallam yakhruju minan nari man kana fi qalbihi misqalu zarratin min imanin.
To jibal lil jannati. Yawa sai ya ce wa ra'ahu ba'duhum mu'mina, sashen malamai waɗansu kuma sun ga cewa shi mumini ne, ya ƙudire a zuci kafin ya furta kuma Allah ya masa rasuwa. Mumini ne mustawjiban lil jannati, wanda ya cancanci shiga aljanna. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, don faɗar manzo Allah mai tsira da mucin Allah, ya kharuju minan nari man kana fi qalbihi misqalu zarratin min imani, zai fita daga wuta wanda a cikin zuciyarsa akwai kwatankwacin ƙwayar zarra na imani. Amma a nan masana suka ce alkali abin da ya faɗa ba janiba husawa, janiba husawa, wato hadisin asalinsa ba akan itikadi yake, akan usatil musulmi na akai. Ya kharuju minan nari man qala la ilaha illallah, sannan wa fi qalbihi mithqalu habbatin min khairi. Haka annabi alaihi ya faɗa. Yana faɗan mumini wanda yake ya faɗi kalmar shahada amma a rayuwarsa yana abin da ya ga dama, in ya shiga wuta in dai akwai ragowar ƙwayar zarra ta imani a zuciyarsa to zai fita. Ya ce ya faɗi kalmar da can a duniya, a magana annabi sama a nan wanda a duniya ya rayu ya faɗi kalmar amma yana abin da ya ga dama, amma ya mutu akwai ragowar imani a zuciyarsa, shi ake nufi. Ce ima alƙali a nan ya ɗauko hadisin ya sa shi ba a mahallinsa ba, ba a mahallin aƙida aka kawo hadisin ba.
To.
Ana ce li kulli jawadin kabwa wa li kulli sarimin nabwa. Li kulli jawadin kabwa wa li kulli sarimin nabwa. Dukkan ga yawo jini na wuce lokaci na ɗan dakushewa, yin garma kuma yakan zama ƙuru. Allah saka masa da alheri.
Falam yazkur siwa ma fi qalbihi.
Ma fil qalbi,
Ma fi qalbihi.
ya ce bai ambata ba sai abin da yake cikin zuciya. Yace man kana fi qalbihi misqalu zarratin, to shi alkali haka ya ce. Annabi alaihi bai faɗi komai ba sai iya na zuciya kawai ya faɗa. Wa haza mu'minun bi qalbihi, shi wannan mumini ne a zuciyarsa, ba ko mai sabo ba ne, ba ko mai sakaci ba ne da barin waninsa, wato barin furcin.
Wa hadha mu'minun bi qalbihi ghayru asin wala mufarridin bi tarki ghairihi. Wa hadha huwa as-sahihu fi hadha al-wajh.
Fi hazal wajihi, wannan shine ingantacce a wannan fuskar. Haka ya tafi cewa ingantacce ne inda ya kudure a zuci ko bai faɗa ba ya mutu shikenan. Wannan duko fihi bil khulfu bit tahqiqi.
Asaniyatu.
Fuska ta biyu wadda ta rage bayan waccan din ita ce
an yusaddiqa bi qalbihi wa yudawwila mahallahu.
Mahalahu.
Mahalahu.
Wa alim ma yalzamu min ash-shahadati.
Yalzamuhu min ash-shahadati falam yantiq biha Wala yastashhada fi umrihi wala marratan fa hadha ikhtalafa fihi Aidan.
jumlatan. aidan. Ya ce halin fuska ta biyu, wancan ta farko ya ƙudire a zuci, kafin ya furta ya mutu, mutuwa ce masa gaggawa. Wannan ta biyu ko an yi saddika bi kalbihi, ya gaskata a zuci, wai ɗawila mahalahu, sai ya tsawaita jinkirtawa. Wa alima ma yalzamuhu min shahadati, ya san abin da ya hau kansa na furta kalmar a fili, falam yanduq biha jumlatan, bai furta ta ba ko so ɗaya, walasta shahadan fi umrihi wala marrata, a rayuwarsa ko so ɗaya bai faɗi kalmar ba. Fa haza uktulifa fihi aidan, shi ma na an yi saɓani a kansa.
Faƙila huwa muminun li'annahu musaddiqun.
Wata faɗa aka ce shi mumini ne domin annahu musaddiqun, domin ya gaskata.
Wa shahadatu min jumlatil a'mali.
Ita kuma shaida ta harshe min jumlatil a'mal tana daga cikin aiki, so da ka ba cikin sharaɗin sai da ita, kudirin kawai ake so, amma furcin yana cikin aiki, abinda malamai suka faɗa. Ka gani, wal islamu ishrahanna bil amal, sai ya bayyana aiki, to sai a hada da tasdiqin da wannan. Wa huwa asin bi tarkiha, shi mai sako ne da barinta, ya bar aikin da ake so ya kammala. Gairu muhalladin, ba mai dawama ba ne a wuta, inda ya mutu da wannan bai taɓa furta kalmar ba, zuciyar ta da ko ya shiga wuta zai fita. Wannan shine fuska ta biyu.
Wakila laysa mu'minun hatta yuqarina aqduhu
shahadatul lisani. Wata faɗa aka ce laysa bi mu'minin, ba mumini ba ne, hatta yuqarina aqduhu shahadatul lisani, har sai kudirinsa ya haɗu da shaida harshe.
Izin shahadatu insha'un
aqdi, domin ita shahada kamar ƙulla ciniki ne, sai kun faɗa sannan zai tabbata. Wa ilzamu imani, kuma ita ce take kulla kudirin kuma ce ta lazamtar da imanin.
Wa hiya murtabitatun
ma'al aqdi, su a sarƙe suke, ita a sarƙe take, shaida ta baki a sarƙe take tare da kudiri.
Wala yatimmu tasdiqu ma al muhlat.
Yace tasdiqi gaskata baya tabbata ma al muhlati tare da jinkiri sai da ita.
illa biha, Wa hadha huwa
wasahihu, wannan alƙali ya ce wannan shine ingantacce, shi ma shi ya zaba.
Wa hadha nabzun yuqdi ila
mutasa'in min al-kalami wal imani wa abwabihim.
fil islam
Wa hadha nabzun, wannan dan kankanin abu ne, shine da kamar masu binciken an zo rubutu za ce nubza an fula, zan yi bayani kaɗan. To nabzun ko ce nubza dan kankanin abu ne, amma ya fudi ila muttasa'in min al-kalami, zai bayi zuwa zance mai roci in aka ce za a buɗa shi fil islami wal imani, a cikin musulunci da imani, wa abuwa bihima, da kuma ƙofofinsu.
Wa fi ziyadatin
fi mihima wannan kusa ne, wato ya komo dai zancen wancan. Wa naqasu huwa bi naqasi ha wa qila la wa qila la khulfa kaza kan nukila. Ya sauka ne, wato karatu ne ya yawa yanzu alƙali abin da yake tafiya sai sauka tumbuɗi kawai yanzu yake, ya komo babin aƙida ya saki alƙalami yake ta faɗar wa'annan. Wace fiya ta tafi hima wannan kusa cikin ƙaruwa da tawayar imani. Wa hal tajazzi mumtani'un, har isuwa ta hannu ala mujarrad tasdiqi, a bisa zangar kawai ba da gaskiya da harshe, shin wannan yau da a ce ya isa?
La yasihu fihi jumlatan.
Ya ce wato bai inganta ba jumlata.
Innama yarju ila ma zada alayhi min amalin.
Yana koma izo abin da ya karu a kansa na aiki.
Wa qad yuradu fihi li ikhtilafi sifatihi.
To subhanallah, ya sake shiga wani abu. Kokari uradu fihi daga arat, wato bujirowa, yana bujirowa a cikin saliktilafi sifatihi, saboda sabanin siffarsa, wata bayan halatihi, da kuma da wato bambancin halinsa.
Min quwwati yaqinin.
Min quwwati yaqini, wato yana nufin wanda ya kudire din bai faɗa a harshe ba, wato ya arudu fihi liktilafi sifati, ana bujiro saboda saɓanin sifofinsa, wata bayun halatihi da ko bai wato bambancin halinsa. To menene iktilafu sifati ta bayun halati? Shine ya fassara ce min quwwati yaqini, ƙarfin yaqinin bai faɗa ba amma yana da ƙarfin yaƙini a zuciyarsa. Wata samimi itiqadin, yana da ingantaccen itiqadi jazimi wanda ba zai karɓi warwara ba.
Wa wuduhi
Ma'arifatin, da kuma bayyanar ma'arifa, sanin ya fito ƙarara.
Wa dawami halati.
Da kuma dawwamar wannan halin na imani.
Wa huduril qalbi.
Da kuma halartar zuciya tana kan abun ba taɓa sauka ko sau ɗaya ba. Shine suka kama misali cewa kamar sai na Abubakar radiyallahu anhu akwai quwwatul yaqin, tasmimun itiqadi, wuduhu ma'rifatin, domin ya ga annabi alaihi ya ga mu'jiza, ya ga halaye, sannan dawami halatin, ya kuma dawama akan haka, sannan zuciyarsa tana kan wannan. Shi ko cewa aka yi Allah zai so mutum za a yi masa kaza ba ruwansa, annabi alaihi kaɗai shine a gabansa. Ya ce wannan ko bai fito ya faɗa da baki ba to ka sani fa akwai wannan. Shi ma ya sake koma wani bas ɗin daban kuma. To sai ya ankara sai to wa fi bas da haza khurujin an gare da ta'alifi, buɗe wannan fita daga manufar littafin da na rubuta shi.
Wa fi
Fukudanin maudu'iya yake nan. Subhanallah. Har jahiziya yau. Jahiziya, ka san jahiz haka yake saboda mamakon karatu in yana magana akan abu yanzu sai ya sauka daga kai ya bayani kamar shafi 30 akan wani abu, sai ya tuna ba akan sai yake magana sai ya dawo. Shine fukudanil maudu'iya. In mutum yana da karatu da haka za ka ga in yana rubutu sai in yayi hankali ne zai iya tsayawa al-maudu'iya akan abin da yake magana din. Shi yasa yana ankara sai ce fi bas haza khurujin an garadi ta'alif, cikin faɗaɗa wannan fita ce daga manufar rubuta littafin Ashafa.
Wa fi ma zakarna buniyatun fi ma qasadna insha Allah ta'ala.
Guniyatun Cikin abin da maka ambata ɗin nan guniya ya zama ya isar fi ma qasadna, cikin abin da muka yi nufi na littafin Ashafa insha Allah ta'ala ya isa. Allah saka masa da alheri. Saka kana tsefe tsefe ta sosai. Su can shi Ibrahim da kani a dunkule ya sa wa husiral imani bi tasdiqi wa nadu fihi fi khulfu bi taqiqi wa durjihar ziyadatul imani wa ma yazidu da'atul insani wa naqasuhu bi naqasiha wa qila la khulfa kaza kan nuqila. To wayannan su ne nuqila din, sun ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, sai ya sauka. Allah saka masa da alheri. A duniya tana girmama alƙali Iyad. Duk fannin da zai rubutu a kai sai kaga sai ya zaɓi abu mai muhimmanci a musulunci, to sai kuma littafin ya samu daraja biyu, da darajar fannin, darajar mai rubutun, dan ana kaddara shi wajen karatu da kuma tsayawa kan gaskiya. Yana da basira da fikira ba ta wasa ba. Allah saka masa da alheri. Kauna ba'adi asaratan wa umuran tunkirunaha, a bayana za ku samu asara, danniya da san kai, abin da yake haƙin ku ne ake baku. Sai suka sha Rasulullah muka samu a kanmu a wannan me za mu yi? Sai ya ce tu'adduna al-haqqal ladzi alaykum wa tas'aluna Allah allazi lakum. Shi duk abin da yake tattare da ubangidansa na haƙƙi da aka ɗora masa yayi, kare almundahana dan baya bashi haƙƙinsa, kare masa ƙwange, kare masa wani abubuwa marasa kyau, ko ya dinga yin taba wajen yin aiki. Duk yanda ka san ana bashi komai haka zai yi. In ya tashi sai haka da hannu ya ce Allah haƙoƙina da ke gurin wani karɓa mun, bai san lokacin da zai bashi ba. Wannan shine magani da annabi alaihi ya faɗi ba, in ba shi ibo ba zai nasara ba. Wannan ita ce hanyar da zai fita. Duk wanda yake da wani shugaba ko wani ubangida yana aiki bil haƙƙi, ya fara cutar da shi, yana tsotse shi, ba shi haƙƙinsa, to kar ya yadda Ya ce shi ma zai rama ko ya bi ta hanyar ha'inci zai karya shi ko zai nasara ba. Amma tun da mu muna da annabi alaihi salam, ba kara zuba muke ba, ba sallama mu ba ne, to alaihi salam ce mana ga mafita, yayi ya gani ba dan gwadawa ba, dan ya gaskata magana annabi alaihi salam gaskiya ce, yayi zai ga yadda Allah zai masa. Haka ake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saboda annabi sun shi ya fara mana nasiha, ya mana komai, to mu kuma sai mun masa. Ya ga abin nan musharaka, ya mana nasiha, nasahata wa ballagta, wajen isar da sako bisa lumana. Alaihi mai ibi lokacin da wani saurayi ya zo kasan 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 bagazan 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 in sahata abir, a lokacin da ya zo da wannan sifar izo yana zuwa ya zauna gaba annabi alaihi salam ce zuwa ne kamun izini in dinga zina. Za a kan sai sha ku ƙyale shi, sai ce mari zo, ce kana son ai abin da kake so ka yi ɗin nan, kana so ai da mahaifiyarka? Sai ce zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata ba na so. Kana so ai da yar uwarka? Ya faɗi wannan kalma, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. Kana so ai da yarka? Ya ce zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata ba na so. Kana so ai da matarka? Sai ku kula ma. Sai ce to duk in aka baka dama, duk wacce za ka yi da ita ɗaya tana da irin kaɗan irin wa'annan, akwai wanda suke dangantaka da ita kamar yadda aka lissafa maka wa'annan. Sai annabi alaihi ya ɗora hannunsa a ƙirjinsa, sai ce Allahumma hdi qalbahu wa tahhir farjahu. Sai ce da za ka min izini yanzu ba zan iya ba. To kaga ta nasiha ya bi shi. Ka gani wanda ya bi shi gurin yaƙi su fadala, ya je Tabuk, ya je Hunaini, ya samu ya fake zai tsara masa takobi iji wani abu ya zo tarwatsa masa abin ya tarwatsi a idansa. Sai annabi ya karɓi takobi ya ce zo zo zo, sai ya dafa ƙirjin sai can gwai yaƙi, sai ce sai wanda da zan ɗauki fansarsa da zai fito sai in kashe shi. To ga yayi nasiha, ya bi a hankali, ya je an daddauje masa jiki, jini na zuba. Mala'ika izo da izinin Allah in ya yadda a jefa wa garin a hashabana a nugurkushe su kaf. To amma wani gari mu karimu, yabon haƙƙin karimi ne, sai ce a Allahumma hadi qalbi fa innahum la ya'lamuna. Kuma ina fatan a cikin tsatsansa Allah ya fidda wanda zai bauta wa Allah ɗaya, to irinsa ne wannan. To shi yayi alayhi salam. Saboda ka ya gama mana nasiha, saboda mu wasu min masa. Mecece nasiha da za mu yi masa alayhi salamu shine mu nakalci sunnarsa, mu ba da gaskiya da shi alayhi salam, mu so shi, sannan mu nakalci sunnarsa alayhi salam, sannan mu aiwatar da sunnarsa alayhi salam, sannan mu kare ta lokacin da waɗansu suka tashi gurɓata ta, sannan kuma yaɗa ta cikin mutane. Wannan ita ce nasiha ya mana mu kuma mu masa da shi ne sa aka sa aliful musharaka munasaha. Amin. Sai yana maganar wai kaddara ko da aka ce an tumina bil qadri khairihi wa sharrihi. To inshora ai in za a yi ta, idan mutum ya ba da gaskiya da annabi alaihi kamar da ya faɗa, ka gaskata shi da ayyukansa da maganarsa da abin da ya faɗa alaihi, ai bayan da mutum zai je ya aikata aiki sai ya san hukuncin Allah. Farkon suratul hujurat abin ta ce da muke ne, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Sai ya bashi a rufe, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli a rufe, bai ce kaza ba, abin da za a gabatar din bai faɗa ba, saboda duk wani abu da zai zo a duniya ya shiga ciki. Idan mutum zai je inshora to sai ya tambayi masana na gaskiya ba maha'inta ba, cewa menene matsayin yin inshora. Ta me da ta me akwai ta rai a musulunci haramun ne a inshorar rai. Me za a maka? Ajalinka yana nan na tafi. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. In ya zo sai ka mutu, kuma so kake ka mutu da imani, kuma Allah ce ya sai ranka da dukiyarka zai biya ka da aljanna. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtuluna yuqtaluna wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Maganar kun yi ciniki da Allah zai biya ka da aljanna gaske ne, har ma an kafa shaida. Annabi alaihi salamu shine jaka wakilin mu tsakaninmu da Allah.
Tun aka rubuta wannan yarjejeniyar Qur'ani, sannan aka ɗebo aka ɗauko manyan annabawa guda biyu alaihi masalam, annabi Musa alaihi, annabi Isa, aka ce zama shaida, aka rubuta altafan shine ce wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Sannan Allah ce wa man aufa bi ahdihi min Allah, wa kuke jin yafi Allah cika alƙawari? Fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atun bi wa zalika huwal fawzul azim. Farin ciki da wannan cinikin da kuka shine rabo mai yawa. To su waye masu wannan? Su sai ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillah. Wannan ake so kai ka ga me Allah zai ma. Wannan rai zaka yi wa wata inshora. In 'ya'yanka ne zaka yi saboda su. Allah ce wa shallazina law taraku min khalfihim zurriyatan da afan khafu alaihim falyattaqullah. Ji tsoron Allah ita ce inshora 'ya'yanka. Kana jin tsoron Allah ka ɗora su, to huwa lazi yatawalla salihin. Wannan duk wani abu ne yake zuwa mutane sun far aqidar da Annabi alaihi salam zai ta mun ɗauki aqida wata daban da ta zo daga wurare. Wannan ba a yadda da ita. Wadda musulunci ta da aqida wato at-ta'aminu ta'awuni, na ta'awun aka yadda da shi kawai. Wanda zaka zo ka zuba kuɗinka a yi, in abu ya taso za a taimaka maka, za a taimaki wani da kuɗin. Akan wannan shine takaful. Ina jin masu Jaiz Bank su sun fito da takaful insurance. Wannan ita ce daidai a shari'a, takaful wadda za a yi kamar yadda ta lafiya da ake yi ɗin nan, wadda gwamnatin tarayya ta fito da ita. Ka san lokacin mu a Kano an zo da ita, sai muka ƙi karɓa, sai mun tantance. A nan muka zauna a Jami'ar Bayero, tsohuwar nan guest house muka zauna da ni da Malam Ibrahim Umar Kabo, Allah ji kansa, da Professor Zaharuddin, da Malam Yahaya Tanko, da Malam Ibrahim Khalil, da Malam Abdulwahab, da Dr. Bashir Aliyu, shugaban limamin Alfurqan. Mu muka zauna a nan muka dinga tantance ta, aka dinga ɗauko ƙa'idojinta, muka ga akwai primary services, akwai secondary services, don muka bi su tas. Sannan muka ga abin da gwamnati take fitarwa da kuma adadin mutanen da za shiga, da mutum da matarsa da 'ya'yansa huɗu, muka ce duk aje ba komai. To in aka zo abin da aka bayar, wannan kamfanin inshorar shine za ku yi yarjejeniya da shi, ka ce ya za ka ce ga asibitin da kake so, ko ya kawo maka asibitai ka zaɓa, ya gaya maka irin alherinsu da kuma irin services ɗin da suke da shi, sai ka zaɓa. Sai muka rijista da wannan asibitin, kuma shi ne zai zama wasu tsakaninka. Idan kana zuwa asibitin, abin da ake so za su dinga bi su ga abin da ake maka na treatment daidai ne ko an sauka daga ka'ida. In ba a daidai ba za su kwaɓe su, saboda akwai likitoci a ciki. To saboda haka in an zo akwai kuɗin da za a biya su na commission, su masu wannan, tunda aiki suka maka na zaɓa maka asibiti da bin diddigin abin da yake gudana. Muka ce wannan shi ma daidai ne a shari'a a yi. Sannan kai in ka je aka yi maka service wanda ke primary service, za a yi maka kuɗinka ba zai tafi ba. Amma in za a yi maka secondary services ko kuma yanka yakan haura abin da ake bayarwa, to an yadda kai ka cika. Amma idan wani watan izo ka je aka yi maka primary service, kuɗin da kake shi an zuba kuɗi 20,000 naka misali, sai ka je aka yi maka treatment na 5,000, saura nawa? Saura 15,000. Wani watan baka je ba gaba ɗaya 20,000 tana nan tawaye. A asalin abin su da aka tsara wannan kamfanin inshorar kuɗinsa ne. Sai muka ce to anan kuskure yake, ba dama a yi haka. Sai dai lokacin da za ka shiga yarjejeniya ka ƙudire takaful kake, takaful za ka yi. Lokacin da ka je aka yi maka services ɗin da aka yi maka, kuɗinka suka yi rara, to ka yadda asibitin ya karɓi kuɗin, ya sai na'urori, a sai magunguna, za a wanke asibiti, a gyara asibiti, a yi komai da kuɗinka saboda waɗansu su amfana. To shi ne takafuli muka ce halak ne, to shi ne ake yin sa. To da wata gwamnati ta zo ita ma ta sake samun malamai suka sake duba, shi ma suka yadda daidai ne. Yanzu akan haka ake tafiya. To irin wannan ita ce in baka sa masana ba, mutum sai jin zai tafi wuta kawai. Shi ne. To haka ake da ake wannan. Shi karatu ba da ba fassara ba ce, karatu ilimi ne. Sai ka tantance komai, ka kalle shi, an tsefe shi, don haka ake wannan abu.
Eh, to wannan shi ake irin wancan a ce za ka yi wa rai da sauransu, a'a. Sai kuma na kaya za ka shigo da su da sauransu, wannan malamai kamar shi Rufai Azzarqa a cikin Alfiqhul Islami fi Saubi Jadid yana cewa an kuka yarjejeniya da kamfani za ka shigo da kaya jirgin ruwa guda, kuka yarjejeniya za ka biya shi, za ka dinga biyan sa inshora, kayanka za su dinga zuwa lafiya, in ba su zo lafiya wani ya faru zai biya ka, sai ce wannan za ka iya, shi ma za ka iya. In suka yi sakaci wani ya faru shi kenan. Amma inshora haka wacce za ka yi ta gida ko ta wani abu naka na in wani abu ya taso za a biya ka, shi ma ka ce haramun ne ba za ka yi ba, saboda ba su da bambanci da caca. In kana biyan wannan kuɗin ka je ka nemi yarjejeniyar da kanka ka ce ga yanda za a yi ka biya, to in za ka shekara 30 kana biya musifa ba ta same ka ba, mai baka kobo. To da kai da mai zuba caca kullum ana cinye kaɗai kuke, ba ku da bambanci. To in kuma ka zo kana biya a wannan wata, wata na biyu musifar ta faru aka biya ka, da wanda ya fara zuba caca yana yi ya ci ɗaya kuke. To naka ba a yi. Assalamu alaikum. Suna da ilimin, amma wanda yake a karan bana ai ba za a sa shi ba. Sai dai wannan kuma ya danganta ga yanda son zuciya ke ko rashinsa. Da wannan shi ne. Amma in mutum in a tsari ne na rayuwa haka gaba ɗaya da wa'ansu shugabanci za a sa, wannan su ne za su dubi Allah. In abu ya taso su tabbatar akwai wanda suka sani, kuma wanda suka sanin nan sun za kuma su iya yi tsakaninsu da Allah, to sai a sa su a gaba. Amma aka ƙi sa su, to an ɗora abu ba a mahallinsa ba, cuta alamun alƙiyama kenan kuma. Shi ko mutumin gari haka shi ma in ya tashi yin abin sa nemi wanda suka sani. In bai sani taimaki waɗansu da Allah ya ina son abu kaza, waye ake jin yana da masaniya a wannan kuma zai iya fidda ni, to sai a faɗa. Ruɗu muka shiga, amma da Kano ba gari ne mai ruɗu ba. Kowane fanni akwai wanda suke sun yi fice a cikinsa. In kana neman wannan je ka gurinsu. Kaga a Kano fiƙihu wanda yake da tushe har zuwa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yana cikin Madabo. Wannan fiƙihun su malam namu ya gama da ce salsalarsa hakan Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, su ma din nasu haka yake ana. To kaga an san su wannan. In kana neman tafsiri da luga to je ka jar ƙasa gidan Shamsu, malam Shamsu, su ne wannan. Haka fanni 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 fanni. Kana neman fiƙihu je ka gidan malam Shehu mai hula, ƙwararre ne. Kana neman luga da fiƙihu je ka gidan malam Sani Kafanga. Haka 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 duk irin su malam Mijin Yawa. Kowane gida, gidan malam Sarga, ƙwararru ne akan kaza, ƙwararru ne akan kaza, ƙwararru ne akan kaza. Kana neman sufanci tsura je ka gidan malam Adhama. To duk abin da ya taso ka san akwai tahassusi a guri kaza, can kawai za a. In rigima ta hargitse wa Kano kawai ma inda za su fitar a ce a je gidan malam wani kawai. Ana zuwa suka ce kaza, an yadda wannan fagen su ne. Amma sai aka zama na kowane mutum ya zama Mr. I know all, na san komai. Ka gani ya zama jack of all trade, master for none. Jack of all trade, master for none, ba abin da ya sani. Shikenan kawai ba ce mutafannini ne. To zai ta kwaba, in ya zo yin fatawar, in ya dinga ba da fatawoyin, kai kanka zaka san ba shi da ma'aunin fatawa. Kiyasin abubuwan ba kan daidai yake sa, amma ya shiga ana ta yaɗa shi, yana ta fitar da abu a wajen masu ilimi, yana ta tsiraici, yana hawa sama da dogon riga ba wando. Wannan aje wannan da aka yi shi yasa muka shiga ruɗami. Sannan kawai yaɗa labarai biyan kuɗi ake, duk wanda ya siya sai a bashi ita saka abin da ya ga dama, yana ta shiga cikin mutane, ko yana da ilimi ko ba shi da shi, rusa abin da musulunci ya zo da shi ya zo ko gina yake duk ɗaya ne. Wannan shine abin haɗari. Eh, kuma dama haɗarin da muke fuskanta faɗi ne na Annabi alaihi cewa Allah baya karɓa ilimi a cikin zukatan masu ya cire su musu zama rabus, Allah baya yi. Duk abin da ka sani a duniya ba abin da Allah yake ragawa sai ilimi. Shi kaɗai duk abin da iba mutum zai iya karɓe shi saboda ba tare da ya kula ba, amma baya wa ilimi haka. In yana son janye ilimin kawai sai da dinga ɗauke rawukan masu ilimin da shi za su mutu. To daga nan sai a waye gari sai mai sunan malam, amma ba malam ɗin ba ne.
To sai ko mutane larura za ta taso musu ta rayuwa, suna son mahuta gurin su za shi sai su ilu fa a fito bi gairi ilimin fadallu wa adallu. Tambaye su su ba da fatawa ba da ilimi ba, su bata su batar. Kaga da su da su ran da kwam kaza Allah zai kama sai sa su gida ɗaya. To shine babban haɗari a rayuwa, masana su kaɗan, marasa sani su yawa, kuma su ishi cire su karɓe komai. Sabon Annabi alaihi salamu in aka kawo fatawa ba sa bayarwa, sai su tura ta gurin wani. Shi ma aka tura sai ya zame ya tura wani. Wani lokaci sai ta zaga mutum 70, wani lokaci sai ta dawo na farko ba a san shi ba ne, sannan ya ga ta ƙi amsuwa, sannan ya daure ya bayar. Saboda haɗarin da yake cikin ba da fatawa, kar a je a shiga wuta. Amma dai duk abin da mutum zai yi, an ce in kana so za ka nemi malami ya maka abu, to sai ka samu abu uku tare da shi. Na ɗaya dai ka tabbatar ya san fannin. Na biyu ka gane akwai alamun tsoron Allah tare da shi. Na uku gane yana da tsantseni na harkar abun duniya, to nan ka dogara da shi. Shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.